Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarun ƙasarmu Niger da ƙarin ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Saudiya da labarin sojawanmu na aiki da suka yi a cikin satin da ya wuce, sannan kuma da wata sabuwa daga ƙasar Cote d'Ivoire na wani abun mamaki. Daga ƙasar Mali, yau ranar 30 ga wannan wata na Abril janazan General Sadio Camara, ministan tsaro.
aka yi
Muke ƙara mika ta'aziyarmu ga 'yan uwanmu 'yan Mali, kuma ga mu kanmu gaba ɗaya mutanen ƙasashen AES, da fatan kwanciya hutawa ce, da fatan Allah zai karɓe shi da rahama a cikin aljannar shi Firdausul Uliya, kuma insha Allah da fatan jinin shi nan bai zube a banza ba, kamar yadda General Assimi Goita ya ce za su ci gaba da cimma duka 'yan ta'adda har sai sun ga ƙarshen kowane ɗan ta'adda a Mali, sun dawo da zaman lafiya a cikin ƙasar Mali insha Allah. Wata sabuwa daga ƙasar Cote d'Ivoire, kakakin hukumar Cote d'Ivoire, porte-parole kenan na hukumar Cote d'Ivoire, da aka tambaye shi na menene halin hukumar Cote d'Ivoire na abubuwan da suke faruwa a Mali, wai suna shiri su taimaka musu ko kuma suna shiri su karɓi idan abubuwa sun ɓace baƙi daga Cote d'Ivoire, baƙi daga Mali su je Cote d'Ivoire. Ya ce ai don su taimaka ma wasu mutane dole ne sai an tambaya. Yana nufin ya ce don su je su taimaka ma ƙasar Mali dole sai Mali ta rubuto musu ko ta kira su ta ce don Allah ku zo ku kama mana. Ya ce kuma abu ne wanda za su yi shi ta hanyar CEDEAO, kenan za su je su zamna a CEDEAO su tantamna, sannan kuma abu ne wanda tabbaci CEDEAO za ta ce a'a, tunda Mali bata cikin ƙasashen CEDEAO, kenan kuma a dawo su ce ma Mali ku yi haƙuri, ba za mu iya kama muku ba. Wani irin tunani ne na 'yan siyasan ƙasashen Afirka, wai don ka je ka taimaka ma maƙwabcinka dole ne wai sai ya zo ya tambaye ka? Mun san da cewa ba niyyar taimako suke ba, wani abu ne da wasa na siyasa daban. A lokacin da suka so su shugabannin Cote d'Ivoire ken su kawo ma ƙasar Nijar yaƙi, waye tambaye su? A lokacin da suka rihe bordan su da ƙasashenmu, waye tambaye su? A lokacin da suke zuwa suna zama da maƙiyan ƙasa suna reunion ko kuma tsahin 'yan siyasa wanda suke so su kawo ma Nijar yaƙi, waye tambaye su? Wasu 'yan ƙasa a Nijar suka tambaye su lokacin da suka cire ma Nijar wutar lantarki ko kuma suka rihe borda ko kuma suka zo suka hana abinci da magunguna su shigo? Duka dai abubuwa ne mun san da cewa wa'annan shugabannin na ƙasashenmu na Francophone mutane ne wanda ba su iya komi sai an sa su daga masu gidansu. Amma ƙasashen AES insha Allah mun tashi mun kama mun ce za mu yi ta kanmu. Idan mun dawo cikin gida, mun gani shugaban ƙasarmu General Tchiani ya karɓi bakuntakan tsohon ambasadan ƙasan Turkiya wanda ya gama aikin shi zai tafi ambasada, ya kai ma General Tchiani ziyara ta bankwana, ya ƙara gode mishi kuma ya ƙara tabbatar mishi da kamawan ƙasar Turkiya ga tafiya tamu ta Niger. Mun gani daga baya ya ziyarci Prime Minister, ya ziyarci CCR, amma da aka je aka girmama shi a fadan ministan harkokin waje. Har yanzu kuma daga Niger, alaƙa da ƙasan Niger da Saudiya. Akwai babban tawaga ta ma'ilmanta wanda ta zo daga ƙasar da Saudiya suka zamna tare da ma'ilmanta na fannoni daban-daban a cikin Niger, wanda suka yi taro na kwana 2 don su tantamna su gani ya ne Niger da Saudiya za su tabbatar da alaƙa na bunƙasa arziki da na karatu da na fannin kula da lafiyan bin adama. Muke fatan mu gani kula ta kirki da alaƙa ta kirki, ba alaƙa ba ta neman tallafi ga Saudiya, a alaƙa ta hulɗa da cooperation, su zo su zuba kuɗi. Saudiya ƙasa ce a duka duniya miliyayikan kuɗi ne na dolar take zuba, tana zubawa don a bunƙasa arziki. Da fatan mu ma ƙasarmu mun san yadda zan mu riƙa kirawo su su zo su zuba hannun jari a bunƙasa arziki, ba muka tambayan su wai taimako ba, su mana makaranta ko su jayo mana ruwa daga rijiya. Da fatan hukumar mu za ta sake tahiya ta san yadda muke karuwa da wa'innan mutanen. Wurin kuma ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar Rasha, mun gani cewa tun da sabon ambasadan ƙasar Rasha ya zo Niamey, alhamdulillah an fara gyara hulɗa masu kyau. Sai muka gani yanzu shi ambasadan ƙasar Rasha a Niamey ya kai ma Ade na Niamey ziyara don ya gani ya ne za su ƙara ƙulla alaƙa shi ma, kuma musamman ma a Niamey zai riƙa zama kenan ya tattauna su gani wurin ƙara gyaggyara wurare daban-daban. Har cikin bayanan shi ya zancen cewa ya ziyarci wurare kamar musée, kamar wasu wuri daban-daban, kuma cikin tattaunawan da suka yi da shi da Ade ya ce yana da tabbacin cewa.
Niamey za a gyara ta, za ta zama ƙasa ce wanda take bunƙasa arziki kamar Rasha, kamar Saudiya. Da fatan ta hanyar AD da kuma ta hanyar shi ambassador kin ƙasar Rasha a Nijar, zan mu riƙa kirawo 'yan kasuwa ko kuma ita kanta hukumar ta Rasha wanda za su zo ko kasuwanci ko kuma gine-ginen ko ma makarantun ko kuma likitocin, su zo su sa hannun jari a riƙa yin abubuwa wanda za su ƙara mu. Sai mu je wurin aikin sojawanmu na Nijar na cikin wannan satin da ya huce, musamman ma a Tilaberi, a wajejen Torodi, inda suka tashi da 'yan ta'adda biyu. A wani wuri Tilaberi shi ma da ake kiran shi Karmari, suka tashi da 'yan ta'adda guda uku. A Doso, a wani wuri da ake kiran shi Inkutayen, suka tashi da 'yan ta'adda guda biyu. Sannan kuma a Tawan, a Dogon Tafki, 'yan ta'adda guda shidda wanda sojawanmu suka gama da su. Haka a Doso, a wani wuri da ake kiran shi Sabula Basai, inda aka ga 'yan ta'adda sun je sun bumbune wasu abubuwa explosive masu tashi. Alhamdulillah, ba tare da sun tashi ba sojawanmu suka cin musu, aka gyara da su. A wajejen Gingime, a wani wuri da ake kiran shi shi ma Birzuwaya, inda aka samu wasu 'yan ta'adda amma suka gudu, 'yan Boko Haram, aka kama motansu da kayan yaƙi da bindigoginsu, na ƙarin tabbatarwa da cewa sojawanmu suna ci gaba da kawo tsaron ƙasa. Muke fatan a ƙara ɗarma takalmi, tunda mun gani cikin yaƙin da muke abin da ya faru a Mali yana da kyau ya zamo mana darasi, ya zamanto cewa sojawanmu daga manyan har sojawan ƙasa da suke cikin daji, dukanmu muna bacci ido ɗaya rufe, ido ɗaya buɗe, tunda mugun abun da ake shirya mana ba ƙarami ba ne. Kenan ya zamanto mu ma a shirye muke don mu kare ƙasarmu insha Allah daga dukan wasu maƙiya. Ƙarshen labarunmu kenan na yau insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.